Tinubu ya ce yana sane da sadaukarwar da 'yan Najeriya suka yi saboda sauye-sauyen gwamnatinsa. Masar ta gabatar da wani tayin matakai uku don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Mutum 11 sun mutu a hatsarin mota a Jigawa. Akpabio ya buƙaci 'yan Najeriya su yi fata mai kyau ba tare da la'akari da mawuyacin halin da ake ciki ba a ƙasar. Ana ci gaba da zanga-zanga a Serbia don neman a je zagaye na biyu na zaɓen ƙasar.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ce yana sane da irin sadaukarwar da 'yan ƙasar ke yi game da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke aiwatarwa tun bayan hawansa mulki a watan Mayu. Cikin saƙon Kirsimeti da ya aike wa mabiya addinin Kirista, shugaban ya nemi 'yan Najeriya su yi amfani da lokacin bikin da kuma hutu wajen lura da 'yan uwansu, saboda akwai waɗanda za su iya shiga ƙunci ko kuma waɗanda suka gaza cimma wani burinsu. Hakanan ya bayyana shekara ta 2023 a matsayin shekarar sauyi a ƙasar, yana mai cewa yana sane da cewa sauye-sauyen da suka zama tilas da suke aiwatarwa don samun ƙasa mai yalwa da arziki sun jawo sadaukarwa ta musamman. Ya ce yana ƙarfafa gwiwar cewa nan gaba kaɗan, cikin jajircewarsu, za su wayi gari cikin wata rana mai cike da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Ya kuma nemi 'yan Najeriya su yi amfani da damar wajen yi wa dakarun ƙasar maza da mata addu'a Allah ya kare su ya mayar da su wajen iyalansu lafiya. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Larabawa da na Isra'ila sun ce ƙasar Masar ta gabatar da wani tayin matakai uku da za su kai ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da Hamas ke tsare da su a Gaza. Rahotannin sun ce kashin farko na shirin zai ƙulla tsagaita wuta ta mako 2 da faɗaɗa ta zuwa mako 3 ko kuma mako 4 a gaba, da kuma sakin 40 daga cikin mutanen da ake tsare da su da suka haɗa da mata da ƙananan yara. A nata ɓangaren, Isra'ila za ta saki fursunoni 100 daga cikin waɗanda take tsare da su. Idan yarjejeniyar ta tabbata dai, za a janye tankokin yaƙin Isra'ila da kuma bayar da damar shigar da kayan agaji a cikin Gaza. Aƙalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu a ranar Asabar a wani hatsarin mota a garin Kwanar Gujungu da ke ƙaramar hukumar Taura na jihar Jigawa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Lawal Shi'isu, ya tabbatar da hakan a wata sanarwar da ya fitar a Dutse a jiya Lahadi. Shi'isu ya ce hatsarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana, inda motoci biyu ƙirar Honda Salon mai lamba NSR 469 AE da wata motar Golf mai lamba AUY 292 XA suka yi karo da juna. Ya ce motar Honda na ɗauke da fasinjoji biyar sai direbanta mai suna Abdullahi Muhammad, yayin da motar Golf kuma ke ɗauke da fasinjoji huɗu da direbanta mai suna Safiyanu Mamu. Ya ce tawagar ma'aikata da hedkwatar 'yan sanda ta tura sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka kai waɗanda abin ya shafa zuwa babban asibitin garin Taura.
Inda wani likita ya tabbatar da mutuwarsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ahmadu Abdullahi, a madadin sauran jami'an rundunar, ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu tare da addu'ar Allah ya gafarta musu. To a nan kuma shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da yin fata ba tare da la'akari da mawuyacin halin da suke ciki ba. Cikin saƙon Kirsimeti da ya aike wa mabiya addinin Kirista, wanda mai taimaka masa kan fannin yaɗa labaru Eseme Ebo ya fitar, Akpabio ya buƙace su da su yi addu'a da yin fata mai kyau saboda haihuwar Yesu Almasihu, inda ya ce Najeriya za ta shawo kan matsalolin da take fuskanta. Ya ce wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki, musamman saboda matakan da gwamnati ta ɗauka kan ɓangaren tattalin arziki, za su zamo alkhairi nan gaba da kuma kawo ci gaba a faɗin ƙasar. A cewar Akpabio, Kirsimeti lokaci ne na yin koyi da koyarwar Yesu Almasihu wajen nuna ƙauna da kuma zaman lafiya da juna. Ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su cire rai kan shugabanninsu, musamman ma gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Akpabio ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa da haɗin kan 'yan Najeriya gwamnati mai ci za ta share hawayen 'yan ƙasar nan ba da jimawa ba. To a ƙasashen ƙetare kuwa, ana ci gaba da zanga-zanga a babban birnin Serbia, inda masu fafutuka ke neman a yi zagaye na biyu na zaɓen makon jiya. Masu sa ido na ciki da wajen ƙasar sun ce an tafka maguɗi a zaɓen, kuma yanzu haka manyan 'yan adawa bakwai suna yajin cin abinci don nuna rashin amincewa da zaɓen. Shugaban Serbia Aleksandar Vucic ya yi watsi da sukar da 'yan adawar suka yi, ya kuma ce ƙasashen waje na neman shiga harkokin siyasar ƙasar. Tuni dai Shugaba Putin na Rasha da Firaministan Hungary suka yi maraba da iƙirarin da jam'iyyarsa ta yi na samun nasara a zaɓen. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.